Shugaban halitta. Ya Allah ka kara tsira da yawan aminci, waskan garin gawato babban aminci, da suna iri guda da kusancin kusanci, ka sa wasa jumlatan masu kai mutunci, wanda sa da shirya so kai na hidimta. Ƙara kula da ni waje na fili da yawa, wasu shirin ba su na can wasu ƙara sawa, karkashin wuyan su da rarrabin duk musiba, da mutan kariyar da kana karkar rayuwa, mai jadari ya za masa cutar kuturta. Ya gaji mana kitabi nisa ka bar mazango, ka kai ne ka tabbata komai ka bi sigo, suna bin nufi a komai ka san mabango, an sirrin kashi halittar Allah ta hango, sai ga yanayin gaban kuma sa'in karanta. Ya dabtan jiki da ruhi ƙarshen ganina, ya ko da damuwa abu madogara na, da sa'ai farin jini san gabarin jini na, ya babban baci da kai ke sarrafi na, yau shi zan yi ba shariki ya yi jarabanta.
Ya sunan da ya haɗa sunaye da nasa, ya sifar da ta sifar da sifar jikinsa, ya zakin dukan halittar sama da nasa, shi ne dukan halitta mai jin jikinsa, ya zo sarkari jiri fa da kai na kaɗai. Ni dan Allah ne, ba zan ya gani ba da yan baina ba.
Ni ba zan ya
Shirya ba. Zancen gausi ba. Ba da batun sauyan uwa in kari ne, in ba ni ba ashe ba za a yi shuka ba.
Shehu kana gani magauta tsara suke, saboda ganin jibara suke, sharrorin su na sani karewa kake, mun tanadin su lalacewa nake, alƙawarin yabon ka duka sai na riƙe, na yabo da bai su kanka zubarwa nake, ya bara mutum da kan sauka gida nake, da yawa idan ya zo baka samu yake, amma ba ka bar su kowa yi mai kake, ka bawan ka wanda kanka wuri ne yake, da suna iri iri Shehu daban kake, wace bayyana halitta daga kai kake, wace ko da yaushe sai daga ɓuya kake. Zaton Shehu mai gado bayawa ne, ko an bayyana da dama raka suke, zati da sifa da sunan komai kake, zakan iya zo wuri barewa ake, ga wasu sun riƙe talauci wasu sun suke, wasu sun bayyana ka wasu boyewa suke. Ko yara ka ɗauki gausi a gaban yake, ko ya kan kira shi to amsawa yake, yau kowa mai ka neman matsaya yake, kuma kowa abin ka neman ɗauki yake. Da ka zo Shehu da ka fili kake, da ka fara Shehu da ka ƙarshe kake, ku sani Shehu ne muradi nuni nake. Domin sa ta ku san wuri ne yake, domin sa ta dubi maulidi yake, domin sa ta amadu nan wata shi yake, domin sai ga ko da yaushe ba ke yake. Da bayan ki ta shi ma shi ya riƙe, wanda ya kama Shehu to komai ya riƙe. Ya sa a ciki ya sako ya riƙe, domin sarara zuri a ciki ne yake. Wasu an mutum bukatu na kai kake, ba na an mutum wani ka daidai kake, Shehu ka taimake ni dan kai mai shi kake, mai komai gida wurin mai komai yake, suna da sifa cikin zati ne suke. Babban na wani ko cikin kai na riƙe, da suna kana da lashe ina kake, in ka ce da shi ka zatu a gurin kake. Ba ta bai kuwa ba na ba da rana kake, ya aine muna da asalin komai kake, ya aine saki da hasken haske kake, ya ba mu babu mai kai ne kake. Kasantar yana da wasu kushe suke, ko kuji ko ku yarda da gano ne yake, ya gausari ba da numfashi na riƙe, ya guji ko ku yarda da gano ne yake, ya gausari ba da numfashi na riƙe, ya ba da gudun wujudin motsi na kai kake.
Ban waƙar nan da zan iya,
Sarka da lokutan nan zan babu gaskiya ta ne kake idan mu
biya kake. Ko salati a gadin kawai, ina kalla wanda ban ka kira ga Muhammadu.
Sama
ta sashe wannan kiyasi ya kake.
Kai ka su sata, ashe kawai ma kai ne ka ɗauki tuta. Hakikanin suna mai wuyar fahimta, akwai bayanan da nake da so na fahimta. A kan da kan sai ke shigar sarauta, ashe da kai ma komai yake wadata, ashe da kai ni'imomi suke fahimta. Da san ta tarbausi ta riƙe ya tsarita, da san ta cuta ta mai maganin ta, da nan da kai da ka gan shi ka fahimta. Isar mazaje mai sarka aka santa, a so shi ya isa zancen sani a manta. Hakikani yau shi ne hakikanin ta, shi ya gaban jiya shi ne ya zo a gata. Batun sanin annabi bai sakar da barka, mai san ma'aiki ne shi ya sitirta. Ka je ka duba bayanan saka yi bita, ka gane shi ne ya zama abin fahimta. A gidan da ya fahimta, kamar sai ya sha musar da kanta, ba mai musu sai da wanda ya fahimta, ba wanda zan ja sai wanda ya kurunta. Cuta da zafin ƙaunar ka ya tsananta, da rijiyar soyayyar kana shige ta, kura ta failar ƙaunar ka mai gabanta, zafin wutar soyayya ya kona fata. Wata da samun kamar ne na bauta, wajen da ke gani na a kan kawarta, wutar kiyayya kuma a sada kashe ta, a rayuwa ta al'amura ka saita, ka sa cikin masu yaban kai ka daita, kuma ta kama mazajen ka ka suke ta, ni inda ka shiga ba wanda ke gare ta, sai dai kawai ka ji rubutun ka a cikin ta. Abin da na bari ne na je gurinta, abin da zo gona ni na je gurinta, abin da kama na na shige ta, abin da kana ta fita ba a fahimta, a kama gausi hidimar sa ba kamar ta, sitir cikin hikima ne a fahimta, kuma yawa ne juyi maza da mata, mu samu sirrin ƙaunar da ba kamar ta. Mu tsara nan shan da ya ziyarta, ya ba da sunan mabiyansa ya wanta, wajen jirin gasarta yana ganinta, yawon gari mai nisa a je a mota, ka sanya kaya a jaka a sa jikinta, da shehu shi ne yankin da ke jikinta, shi ne direban jirgin da sarrafinta, da zan yi gane shehu ta fahimta. Wani kayan da rubutun da ya rubuta, wani milin tabbar da ya yi bita, wani cikin sallama da ya gabata, shiru kawai ka ba maganar rubeta, wallahi dan failar shehu ba ya sata, wallahi dan failar shehu ba ya sata, wallahi dan failar shehu ba ya sata, wajen zuwa zai take ne ya barta, wajen zuwa zai take ne ya barta, wajen zuwa zai take ne ya barta, amma a yau wasu sun yi ana ta furta, wato a kan faira an ba a halitta. Mabayyana ne ba sa mabiyanta, almajirin shehu an san shi ne da tsafta. Ka tabbatar da masoyan ƙwarai cikinta, shi ashe ba tsoron ba ne cikinta.
Saboda an galla da Amina da Binta, wurin Khadija ta kare ta mai kajita, cikar da ta damun ba ni maganinta, saboda Aisha isa ta walidinta, saboda Umar gina ta ke fasata, saboda sirrin Usman ban wadata, dan yana bi na yi kan da kan fahimta, da Shehu Tijjani ta da sun yi zuwa.